Alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Ka isa ka mare ta a gabana? Kai waye kai da zaka hana in yi mata hukunci?
Lafiya, me yake faruwa haka?
Me yasa baka so a ce shi wannan yaron jinin ku ne?
He is not completely honest, reasonable or acceptable.
Ya Hajiya, ni kawai aje a yi wa Junaid maganar auren mu.
Ban gane me kike nufi.
Gaskiya anti, kina da dakakkiyar zuciya.
Mutanen da suke da buri kuma suka ɗauki ɗamarar cika shi, ko da kuwa za su ɓata da.
Ai Dad, zan iya jure dukkan abin da zai mu, amma ba zan taɓa bari ya wulaƙanta min mahaifina in ƙyale shi.
Ka bar shi kawai.
Amma me yasa ka ce a bar shi, Dad?
Wannan shi ke nuna cewa akwai bambanci tsakanin kai da shi.
Amma dai lafiya?
Ina fa lafiya. Laraba, gaya masa.
Ɗazu ina ciki ina zaune, na ji hayaniya a waje. Na ma zaci yara ne suke hayaniya.
Na Firdausi?
Lafiya ko sallama baki ba za ki hau masifa?
Ni ce nan Firdausi.
An je an gaya maka ƙarya da gaskiya. Kai kuma har ka yanke hukunci a kai ko?
Abdul Hadi, ka bani wayan ne.
Ce za ki zo mana tarihin gidan nan, to ƙarya kike baki san.
Kai haƙuri dan Allah. Ka bari mu ji da matsalar da take faruwa a gidan nan tukunna.
Wacce matsala an kawo da ita, wannan matsalar nake so lalle a kawo ƙarshen. Ya zama dole ɗaurin auren da za a yi da Khalid da Maryam. Ke ma zan haɗa ki da Yusuf a satin na ɗaura.
Ba za a yi wa Ummi auren dole ba.
Dakta ya samu ne result ɗin?
Eh, ya zama ready.
Okay, I see. Aiki yayi kyau.
Fansa. Fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani, ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i, na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Mamana, yana kina kuka a wannan rana ta farin ciki wacce ya kamata a ce kin fi farin ciki fiye da duk ranakun da kika bari a baya.
Abba, dole na yi kuka. Yau ne rana ta farko da zan yi nesa da ku a rayuwata. Na tabbata zan yi kewar ku sosai.
Shi yasa na zo miki da wata gagarumar tsaraba da za ta sake farin ciki.
Abba, a ina ka samu gwal designers haka?
A Hafsat Jewel Integrated Limited.
Lallai sarƙoƙin Hafsat Jewel Integrated Limited masu inganci ne.
Don ƙarin bayani a nemi Hafsat Jewel and Integrated Limited a adireshinmu da ke GSA A1, A2, GSA A8, A9, GSA B1, B2, GSA A7 da kuma Block 5 shago na 55 Wuse Market a garin Abuja. Wani ƙarin tagomashi ma ana iya siyan kaya a wajenmu mu kawo muku har inda kuke babu ɓata lokaci. Don ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi.
Wai me kake ƙoƙarin yi ne tun ɗazu?
Cajin wayata nake so ne, amma socket ɗin ne yana ban matsala.
Hala baka da labarin wannan.
Wannan kuma fa?
First Eagle Extension waya kenan. Extension waya ne mai inganci, yana iya caza kowane irin abu da ke aiki da lantarki. Sannan ga waje da za a iya saka kebul ɗin waya don caji.
Hakika sarki, maganar ka gaskiya ce. A ƙanƙanin lokaci na yi cajin wayata.
Ai in dai First Eagle Extension waya ne, kar ka ji ɗar wajen amfani da shi domin ingancin shi ya kai. First Eagle Extension waya, maƙurar inganci wajen aiki da lantarki.
Za ku iya samun First Eagle Extension waya a duk inda ake sayar da kayan lantarki a kasuwannin da ke faɗin ƙasar.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki damu, ba abun damuwa ba ne, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye? Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Okay. Sakamakon DNA test ɗin nan da aka yi ya tabbatar da cewa Jamilu ɗanka ne, Alhaji Sale Alfindiki, saboda result ɗin ya nuna positive.
Doctor, na ji maganar da kuke yi kai da ƙanina kafin na shigo.
Akwai matsala ne akan abin da yake so na yi masa?
Kai ma ka san akwai matsala. Da farko dai ba rantsuwa kai za ka yi aiki tsakaninka da Allah ba?
Yes, har rantsuwa na yi kafin na fara aiki.
Sannan abu na biyu, ba ka tsoron hakki ya kama ka na wannan bawan Allah? Ya shafa tsawon shekaru bai san wane ne mahaifin nasa ba. Idan ta kasance babanmu shine mahaifinsa, ka juya abin, ina za ka je da wannan hakkin?
Haka ne, kawai ni a tunanina idan babu Hisham da baka gani a wannan ofis ɗin ba. Shi ne ya taimake ni har na kawo ga wannan ofis ɗin. To me zai hana dan ya zo da wata buƙata guda ɗaya ni kuma na kasa yi masa?
To duk wani taimako da za ka mai, za ka iya mai, amma ka tabbatar da ka yi mai taimako ta hanya madaidaiciya, ba ta hanyar da za ka ɓata lahirarka ba don neman duniyarka.
Dokta, mun gode sosai. Irin namiji ƙoƙari da aka yi mana a cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhaji, ba damuwa. Duk cikin aikinmu ne.
Jamilu.
I'm Daddy.
Congratulations and welcome to the family.
Thank you, Daddy. Thank you.
You're welcome.
Hisham, Hisham, don Allah ka yi haƙuri.
Ba na mamakin samun irin wannan sakamakon daga gurin mutumin da na kyautatawa.
Sakamakon da aka samu shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Kada ku aikata laifin da zai hana ku kwanciyar kabari Baki ɗaya. Kar ku manta akwai haƙƙi tsakanin ɗa da kuma mahaifinsa.
Amma yaya Namir, ta yaya za a ce mun sami irin wannan ɗan jagaliyan a cikin ahalinmu?
Ya za mu tunda ƙaddarar mu haka ta zo?
Babu komai, ba za mu iya canza kaddara ba, amma za mu yi addu'a.
Kai. Ya kuka fito ka ban ma ciki, me yake faruwa?
Ah, Abba, kawai na ga Hisham ne ya ɗan fito yana waya da ofis, shine na biyo bayansa.
To mu tafi gida.
Dadi, ni wallahi Isham ɗin ni ban san wani irin takkwalin yaro ba ne.
Kai. So.
Bismillah.
Anta Halisa, ina kwana?
Lafiya lau ina.
Na ce me zan dafa muku ke da yayan Namir kafin ku dawo?
Girki kuma? Wa za ki wa girki?
Ke da yayan Namir mana.
Ba na buƙata. Yawwa Indo. Na ji kamar babanki ya ce makaranta zaki yi.
Ai haka ne.
To maza maza ki nemi makarantar da zaki. Kin ga ko ba kuma kin samu aikin da zaki yi. Ba sai kin yi ƙoƙarin nema wa ma'aurata abin da za su ci ba.
Daman fa ni taimako nake so na yi.
To bana buƙatar taimakon ki. In dai ni da mijina ne ina dawo zan girka mana.
To Allah ya baki haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Antawa.
Hello?
Antawa, labari ne da ɗumi-ɗuminsa.
Ina sauraron ka, me ya faru?
An kawo tsohuwar mata Alhaji, yanzu haka tana asibiti.
To fa, Naja ta bayyana kenan? A wani asibitin take?
To dai gaskiya ban sani ba, don na ga suna ta ɓoye-ɓoyen maganar.
Ai kwa ya kamata ka nemo min full information.
Yanzu yanzu kuwa zan shiga aiki, don na ga Altina ma a can ta kwana. Yanzu na ga shigowarta.
Shikenan Sani, zan saurare ka, kuma zan turo maka na kati da data yanzun nan ba tare da bata lokaci ba.
Yawwa Hajjaji, godiya nake. Godiya nake Hajjaji.
To fa. Wata sabuwa in ji ɗan caca.
Ki haƙuri Farida. Hakika ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Ni fa Alhaji, kai nake tausayi. Saboda bai kamata a ce macen da baka rage ta da komai ba ta dinga jin a ranta cewar sai ta amince maka za ka yi aure. Tunda addinin ka ai bai haramta maka ba.
Maganar ki gaskiya ne. Kuma ke ce kike da irin wannan tunanin saboda kina da ilimi da sanin ya kamata.
Idan har baka ɗauki zuwanta a matsayin barazana ba, to ni ma ban da matsala da haka. Kuma ko da a ce ta fa haka zafi, ne maka alƙawarin zan zauna da ita ba tare da wata matsala ba.
Haba ke kuwa Farida, ta isa ta zama barazana a gare ni? Ni amincewarki kawai nake buƙata. Idan kin amince, zan tura kawai a yi magana tsaye da ranar aurenmu.
Har ka sa hankali na ya kwanta.
Eh, dama so nake hankalin na ke kwanta. Ya dai?
Kunya.
Alaikum.
Amu alaikum salam.
A'a. Amarsa amarsu.
Na'am sis.
Duk azarbaɓin ki dai yanzu dai ga ki a gidan miji shikenan hankalinki ya kwanta.
Finally.
Eh?
Finally.
Dama na miki alƙawarin abu komai.
Mama kin cika alƙawari.
How are you?
I'm so glad to see you.
Amarya, you're just glowing.
I know.
Ina yayana?
A'a.
A'a, ango.
Anisa.
Na'am. Ina kwana ango? An tashi lafiya illo?
Lafiya kalau. Lafiya, ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce.
To ya iyayen namu?
Suna nan ƙalau lafiya lau.
Husna, ni zan wuce ofis.
But hope you are coming back for lunch, ko?
Babu komai, zan dawo.
A'a, da wuri haka?
Wallahi wani mail ne aka turo min na gaggawa. Kin san muna da zama da gwamnati. So ina so in yi rushing samu team dina mu yi planning takardun da za mu gabatar musu.
A a a a a. To, ni ma mun samu wannan meal ɗin ai.
Okay.
Have to go because kin san Allah, Allah, because I promise you I'm coming shi yasa. But I have to go.
But we didn't even discuss anything we're supposed
I know, but then na miki alƙawari ne I'm going to be late. Dama fa I just came to see you ne in ga yaya Alpha.
I'm doing great, as you can see.
Alhaji, dama ai haka abin yake, kuma ya kamata a ce duk lokacin da kaddara ta samu mutum to ya rungume ta.
Ah, Namir, Isha, Khadija, wannan ɗan uwanku ne, sunansa Jamilu. Jamilu, duk da bana tare da mahaifiyarka, ina son ka sani cewa nan gidanku ne don kai jini na ne.
Na gode.
Babu godiya, wannan haƙƙinka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau Altina, har kin gama abincin?
Eh, zan je asibiti ne.
To shikenan, maza ki je ki kai.
Ki ce muna gaishe su.
To za ta ji, Alhaji.
Abba ba damuwa, insha Allah za mu yi aiki da umarninka.
Insha Allahu, Daddy.
Ishan, baka ce komai ba.
Atine, Altine.
Na'am Sani.
Asibitin za ki koma ne?
Eh, asibiti zan je.
In ba damuwa in bi ki mu tafi tare. Don in Alhaji ya gani na je dubiyan nan zai ji daɗi.
Kai Sani, da ka kyauta. In kai hakan ma daidai ne.
Kina je? To ba ni minti ɗaya. In je in kintsa a cikin gida.
To don Allah kar ka daɗe, kar ka je ka share wuri ka zauna. Mu taru mu lalace a nan, kaga lokacin cin abincin ta yayi.
To ba problem, ai ba kike yanzu yanzun nan kike da.
To kai sauri.
Anisa, wai kin duba mail ɗin da aka turo daga wajen gwamnati kuwa?
Kuma na lura duk wasu manyan kamfaninnika za su je. Na ga su Audu Luluwa ma za su je.
Audu Luluwa? Lallai abin babba ne.
Ina ji duk manyan kamfanoni ne irin namu. So sai mu zauna cikin shiri kenan ko?
Kuma ba su yi wani bayanin abin da za a yi a mail ɗin ba?
Wallahi ba a yi specification ba, but whatever the case is, we should be ready.
Kuma haka ne, za ta iya yiwuwa, kin yi gaskiya.
Dama akan taron nan nake so mu tattauna da ku duka. Kun ga wannan sabon team ne. To ya kamata mu zama very careful. Sannan mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don mu cimma burinmu.
Haka ne, ranka ya daɗe.
Hafiz, kai ne sabo a team ɗin nan, kuma based on experience muka ɗauki ka aiki. To wannan dama ce da za ka tabbatar wa da Luluwa and Sons ƙwazonka.
Na gode ranka ya daɗe, amma sun gaya ma takamaimai dalilin yin taron a saƙon da suka turo?
Gaskiya ni ma ban sani ba, amma dai an gayyace mu kuma za mu ci.
Ranka ya daɗe, me kake so a yi?
Abin da nake so mu yi shine da kai za mu je gurin taron nan. So idan muka je, daga nan za ka san abin da zai faru gaba. Saboda kai nake so ka yi leading project ɗin nan.
Ok, ba matsala ranka ya daɗe.
Wannan dalilin ne yasa na tara ku domin sanar da ku. Kuma zan ji daɗi idan kuka haɗa kanku ka zauna lafiya. To kun rufa min asiri. Idan aka samu saɓanin haka, kun tona min asiri.
Insha Allah Abba, za mu kiyaye hakan sosai. Sannan kuma duba da yanayin tarbiyyar da muka samu hannunku, ba abin da za mu ce sai dai muna ce muna godiya da kai da Umma baki ɗaya.
Haka ne Abba, babu abin da za mu saka muku da shi, illa mu muku biyayya kuma mu muku addu'a.
Namir, sai ka sanar da Khalid a weekend ɗin za a ɗaura aurensa. Dama wannan abin ne ya kawo sai ku.
Insha Allah.
Kai kuma yana son ka ɗauke shi, ku je supermarket ka siya masa duk abin da yake so.
Amma so nake na je ofis don na samu wani saƙo da ya kamata a ce na duba shi cikin gaggawa.
Wannan ba damuwa ba ne, shi ka bashi je ofis ɗin, ni so ni zan ɗauki Jamilu sai mu je tare.
Shikenan, ba damuwa. Ba iya tafiya, Allah ya muku albarka.
To, Abba.
Tashi lafiya.
Kun ga alaƙa gina ta sai an haɗa bai ɗaya domin cikin ta
Umma, yanzu ya zami kenan tunda wannan tarkon da muka kafa Audu Luluwa bai kama shi ba.
Ai ba haka na so ba. Wai ƙanin miji ya fi miji kyau. So ne ya wulaƙanta ya ƙasƙanta ya gane kowaye shi. To amma ina?
Ai kuwa har duniya ta naɗe Abdullahi ba zai walakanta ba. Ba za ku taɓa ganin wannan ranar ba.
To kaska rabi mai jini. Me ya kawo ki gidana neman jarraba da masifa?
Masifa! Ke kika nemo ta da kanki, da kankin kanki ka nemi bala'i da masifa.
An tsokano ɗin. Ai hakkinmu muke nema. Ko sai a hana mu mu nema hakkinmu?
Ku rasa lokacin da za ku nemi hakkin naku. Ba ku da lokaci sai ranar bikin ɗana, a lokacin za ku nemi hakkinku, ko dan na ji da kunne na kuna faɗa. Kuna cewa sai ya walakanta, to ba za ku ga wannan da idon ku ba.
To ai mu ma ba tsoron kowa muke ji ba, shi da ya so ya wulaƙanta mu ma akan gadon mu ya so ya tozarta mu.
Kai! Dakata ɗan tayi, ɗan tamulo, ɗan mitsitsi, ba da kai nake ba, da uwarka nake ka ganta na, da wannan abin nake.
Kin ga yanzu sai mun dage kenan, tunda na san irin su Luluwa da Alfindiki za su shiga cikin wannan.
Why do we need to do that? Dagewa akan me? We don't even know why they need us in the first place. Balle kuma ya zanto kan cewa har mu sa wani effort. I mean, there's no need. To me, gaskiya, it's not even that necessary. Kawai mu tsaya dai mu ji brief ɗinsu. Muka ji brief ɗinsu, then we'll know how to take it from there.
Me kike nufi kenan?
Meaning, idan ma bayan taron mun gama jin ko me za a yi, za mu yi aikinmu ne normally yadda muka saba. So I think all preparations, you should be in charge of it, ko ba haka ba?
To, wace wani ake tonawa?
Muna magana ne akan taron da aka gayyace mu.
Kuna tattaunawa akan taron da aka gayyace mu kuma babu ni?
Well, Malam Ibrahim, I called your intercom. Shiru. Na kira wayanka. Ban samu ba. To ta ya za a yi ka ce ba a neme ka ba?
Eh, haka ne, haka ne. Na ɗan fita ne kuma inda na je babu network. So what's the plan?
Ai wannan abin da ɗan nawa zai miki shine daidai. Saboda lokacin da ɗanki ya zo har gida ya ci mutunci na, yanzu shine zai rama min, ya nuna min ya haihu.
Can ta matse miki, wannan kuma ke ta shafa. Ni dai ina ƙara gaya miki, ina miki gargaɗi. Hawainiyarki ta kiyaye ramata.
Ai ku hawainiya ta ba za ta kiyaye ramar ki ba muddin ba za ku mana adalci a ɓangaren rabon gado ba. Wallahi ba za mu ɗaga mu kafa ba daidai da sakan ɗaya.
Idan wani abu ke zargi, ku je kotu mana.
An gyara je kotun, ku bi su ku danna musu kuɗi su danne mana haƙƙin mu. Sai dai mu ta gwagwarmaya mu buga ana gungura a haka har aka fa.
Idan fitsari banza ne, ka za ta yi mana.
Umma, dan Allah ki ƙyale ni da matan nan, Umma.
Da abin da ya kama ka mata, umarni na baka.
Da Allah rufe mun baki, marar kunya, marar ta ido, fitsararre kawai.
Ai shi din dai shine
Ke kuma na dawo kanki. Ke kuma na ce na dawo kanki, ina miki gargaɗi na ƙarshe. Kar ki sake, kar ki kuma, kar ki ƙara. Idan kika sake sai jikinki ya gaya miki, wallahi zan saba ki a baki zuwa ɗaya zan miki. Can ta matse.
Ƙaryar ƙasa, wai boka ya buga ranar mutuwarsa. Ƙarya kike wallahi. Ƙarya kike yar wahala. Daidai da saka ɗaya ba zan daga miki kafa ba. Hajiya Soye ba. Wanda ya fasa ran sunansa kare. Ehe.
Sanaja, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya ƙalau, Atine?
Na'am, ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
To masha.
Allah ƙara sauƙi, Hajiya.
Amin.
Wannan shine Sani, ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan Alhaji.
To, sannu Muhammad Sani.
Daman cewa ne bara in zo in duba ki.
Na gode.
Da Altine zan koma.
To Allah ya tsare, a gaida su Hajiya.
Sai kin.
To ka gaida gida.
Sauƙi.
Na gode. Allah sarki.
Kamar ya ke da Shamsu ne za ku je tare?
Because we're trying to restructure the company back.
Anisa, ya kamata ki sani duk gaggawar asara fa dole sai ta jira samu.
What do you mean?
Ina nufin ana buƙatar ƙwarewa da gogewa da sanin makamar aiki a irin waɗannan taruka.
A gogewar naka da sanin makaman aikin aiki yasa kamfani suka samu asarar.
Me kike nufi da haka?
Abin da ka ji shi nake nufi.
Dan Allah ku yi haƙuri a bar maganar nan.
Shamsu, magana fa dole sai an yi shi. Wa alaikum salam.
Ya na ga mutum ya zuba wa tebur ido.
A wai baka san abin da ke sa shi sammakon zuwa gidan nan ba?
Sai kin gaya mu.
Z and Y Black Tea.
Ƙwarai kuwa, shi ne dalilin da ya sa nake sammakon zuwa gidan nan kullum.
Shi yasa na biyo kan ga ina kake sammakon zuwa.
Wai ni kam Khalid, me yasa ba za ka siyo Z&Y Black Tea ɗin nan ka wadata gidanka da shi ba? Kaga ka huta.
Kaga idan yayi haka, na huta da zare zuwa da yake yi.
Ni ma kuma na huta da bari na da yake a gida yana sammakon zuwa na.
Yaya, ai kai ne baka sanar da ni inda zan same shi ba.
Ai abu ne mai sauƙi. Duk wani babban shago da kasuwa a faɗin ƙasar nan ana sai da Z&Y Black Tea. Idan kuma mutum yana so ya sari, ga adireshin dilolinmu kamar haka.
A jihar Kano, Hamir Investment, Mazaf Mini Depot, Alhaji Sani Sabo Dan Koli, jihar Kaduna, Mu'afsa Integrated Service. A jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya, Hausawa suka ce kayan aro fa ba sa ado. Shi yasa na je na mallaki nawa in kecere ni tare da iyali.
Wannan kuma haka yake. Z&Y Black Tea duniya ne.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru. Ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro, kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan gani.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Menene ma na gani na data a kafar sada zumunta?
Domin samun data mai inganci da ƙarko, ku sauke manhajar kamfanin Abba Fantamu Data a Play Store. Kamfanin Abba Fantamu Data suna da jajirtattun kwastoma kiya masu kula da kwastomomi a kodayaushe, ga kuma network mai inganci.
Wannan haka yake, ni ma shaida ne. Dan na jarraba manhajar Abba Fantami Data, na tabbatar kuma ku jarraba.
Hedikwata ɗin ofishin na kan hanyar zuwa Bauchi, daura da ofishin immigration cikin ƙwaryar jihar Gombe. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tuntuɓi ɗaya daga cikin kwastoma kiya ta WhatsApp.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened, Ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Kina ji? So nake ki zaɓi duk abin da yake so a wajen nan, komai ba da ya miki.
Ai ni tausayin ka nake ji ne.
Kar ki ji komai. Ai ni da ke duk abin da na miki ban faɗi ba, kin cancanci ne miki komai. Saboda haka a ci gaba da gashi.
To, shikenan.
Yanzu abin da za a yi, za mu hau sama sai ki zaɓi kayan mata.
To.
Lafiya lau? To mu je.
Yawwa. Kaga ga kayan nan, sai ka zaɓi wanda kake so.
Hai. Ai ni kayan ma sun yi min yawa wallahi, duk na ma rasa wanne zan zaɓa.
Kar ka damu, ka ɗauki abin da kake so, ni ma zan taya ka ɗauka ai.
To dan uwa.
Gaba da gaba, kafa da kafa, da kai da jini muna tare. Ruwa da tsaki, ruhi da jiki, sai dai makiya su daddare.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Samira.
Na'am. Na ce wai kuwa kaga wannan email ɗin da na turo maka na gayyatar taron da gwamnati za su yi?
Ya, na gani amma ban buɗe ba. Shine ma dalilin da yasa na zo ofis yanzu. In ba haka ba ma Abba ya so ya sa ni wani aiki.
Sai ka samu ka buɗe saboda ku san me za ku yi a kai.
Mu san me za mu yi kuma? Me yasa kike shirya kanki? You are also a member of the team.
Sometimes one thinks he or she is a member of a team until changes occur.
Look, Samira, what is the problem? Kin zo gida ranar na ga yanayin ki wani iri. And na tambaye ki me ke damun ki, kin ce babu matsala. Kuma
Wow, kaga wannan ai ba ƙarya. Yayi. Amma ita ce kaga tsuntuwa, ikon Allah.
Khalid. Tsuntuwa. Namir, ka saka kayan nan kanta.
Okay.
Namir.
Maryam, kike ya kuma hidima?
Wala alhamdulillah, muna nan muna fama.
Wallahi taimaka. Khalid da Maryam. Wannan shine ɗan uwana Jamilu. Jamilu, wannan shine babban amini na Khalid, ga kuma amaryar da zai aura nan.
Malam Khalid. Malam Jamilu.
To ko dai su ne Alhaji yake maganar bikin su ne su?
Duk abin da ka ga Samira tana yi, tana yi ne a matsayinta na 'yar uwata.
Na sani, na batta ne na jira ga bakinta.
Ni ya ara bakina ne ya ci min albasa.
Duk a maganganunka baka faɗi dalilin da yasa kake wa Ummi tsaye ba tare da ka ji dalilin da yasa take aikata abin da ta yi ba.
Ai ba ta da wani dalili ya Hisham, inda har za ta iya zagayewa ta je ta ringa mu'amala da wani a waje bayan na kai kuɗin aurenta.
Dan ka kai kuɗin aurenta ai ba sayan ta kai ba. Sannan yana da kyau shi ɗan adam ka bashi uzuri domin ka ji dalilinta na aikata haka kafin ka yanke mata hukunci.
Wato gaskiya idan kana wannan maganar yana nuna min a cikin magabatanta babu wanda zai iya tsawatar mata.
What?
A baki na ya kamata ku fara ji, amma ya riga ne. So, congratulations guys.
Thank you.
Thank you.
Amma dai ina fatan bai laifi ba ko?
A'a, ba a laifin da kai.
To, Amir, bari in gama ɗaukan kayan nan sai mu wuce ko?
Ba matsala.
Amma Namir, akwai abin da ka faɗa guda ɗaya wanda ya ɗore min kai. Ya aka yi wancan gayan ya zama ɗan uwanka?
Labari ne mai mugun tsayi. Amma kar ka damu, idan mun zauna zan faɗa maka komai.
Shikenan.
Ka ce magabatanta sun kasa tsawatar mata ko? Ba komai. Shiru ma ansa ne. So, you are questioning the credibility of our integrity, right?
No, I made an observation.
Listen and keep quiet while I talk.
Hisham, you?
Dakata Samira. So kana nufin ba ni da ikon faɗar ra'ayina kenan akan matar da zan aura idan na ga ta yi ba daidai ba?
Ba komai, kana da shi.
On behalf of the Alfendikis, I apologize to you.
Thank you.
It is my pleasure. Yusuf, ka koma ka gaya magabatanka cewa su zo su karɓi kuɗin da suka kawo. Kamar kai, bai kamata a ce ka auri yarinyar da tafi ƙarfin magabatanta ba.
Assalamu alaikum.
A'a. Kai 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 kai. Amin wa alaikum salam.
Alhaji Abdullahi Hamad Luluwa.
Barka da zuwa, Alhaji Ibrahim.
Barka ka dai.
Have a seat.
Thank you. You have a beautiful office.
Not beautiful as yours, I'm sure.
A ina ni, ina wane ni. Ya gida, ya aiki?
Wallahi lafiya kalau.
Masha Allah.
Sai ga ka kwatsam kamar an jefo ka.
Gaskiya ne. Wato buƙata ce ta taso. Wanda ya zama dole sai na taho da kaina ba tare da na sanar ba.
Bukata ka ce? Wace iri?
Alhaji Abdullahi, abin da na yi realizing shine muna hamayya da mutum ɗaya wanda ya kamata a ce ni da kai mun haɗa kai mun yaƙe shi.
Jira mu shiga ciki ko?
To.
Ɗan gyara.
My love.
Zan tafi kawai, Samira.
Aya Yusuf, bai kamata ka tafi cikin wannan yanayin ba.
Ki bar ni in tafi, saboda idan ban tafi ba zan aikata abin da zan yi da na sani.
Amma me yasa kake tunanin ta zama maka abokiyar hamayya?
Wato abin ne akwai ɓacin rai, akwai kuma renin hankali. Wato daga dawowarta sai aka karɓi ragamar kamfanin gabaki ɗaya, sai aka danƙa hannunta. Ni na gama wahala, aka mai da ni gugar yasa. Na gama amfani kawai aka jefar. Sannan ita kuma sai ta kasance mai jiji da kai. Waɗannan abubuwan su ne suke damuna.
Ƙwarai, don ranar da muka fara haɗuwa da ita na fuskanci haka. Mace ce wadda take ji da kanta. Tana ganin ta kai kaimi, komai za ta iya yi a rayuwarta.
Ka gani ko?
Amma abin da bata sani ba shine ni Audu Luluwa ba na haɗa surukanta da business.
Aha. Inda nake so in dosa kenan. Ashe kai ka riga ni ma zuwa wajen.
Ai kana fara magana na fahimci inda ka dosa. Wani abu da bata sani ba, Alhaji Ibrahim, shine ita fa Husna a kaina za ta iya rabuwa da kowa a gidansu.
A haba dai.
Ah, ƙwarai kuwa.
Ka ce dama tana hannunmu yanzu.
Ai dama ta wuce hannunmu. Wato so nake in sa ta a kan layi, in saisaita mata tunani, in nuna mata kasuwancin zamani da fasaha a hannun me yake.
Bari in haɗa ma tea ɗin.
To my love.
Samira, ai ban yi lalacewa da zaki shigo min ofis a wulakance ba.
Lalacewa ya wuce abin da kika yi yanzu?
Ki san me zaki dinga faɗa min.
Ko da yake ban ga laifinki ba. Namijin da bai san mutuncin kanshi ba, shi ya kamata ya zama abin tausayi.
Kin yi gaskiya.
Ai wanda yake ganin wulaƙanci kuma ya kasa haƙura shine ba shi da zuciya kuma bai san kanshi ba.
Shi kuma namijin da yake ƙoƙarin raba masoya biyu fa, me nema kan nema?
Dakata, ki san me zaki dinga faɗa min saboda na ce ba zan aure yayanki ba, to ba za a aure shi din ba.
Ai ba dole ba ne, na sani, amma kuma a raba cikin mutunci mana.
Ai wanda ya san mutunci da shi ya kamata a yi rabuwar mutunci.
Thank you.
You are welcome.
Wato na ji daɗi sosai da muka fahimci juna.
Na'am.
Yanzu matsalar kawai ta yaya za mu shawo kan abu.
Abin da nake so ka gane, Anisa fa ba wata matsala ba ce, bai kamata mu tada hankalinmu a kanta ba.
Amma abin da nake so ka sani shine dole sai an yi hankali da ita saboda Anisa kamar kububuwa take.
Alhaji Ibrahim, ko mecece ita, ni Audu Luluwa daidai nake da ita.
I like your confidence.
Alhaji Ibrahim, whatever condition you find yourself, never ever lose confidence.
Gaskiya ne. Yanzu ya za mu yi kenan?
Abu biyu ya kamata mu yi. Ɗaya yana hannunka, ɗaya yana hannuna.
Ai ba zan yi mamakin duk abin da zaka faɗa ba saboda daga ganin ka baka da kunya.
Samira, kake ƙara wulaƙanta min baƙo dan ya fi yayanki.
Eh, ya fi shi lalacewa ba?
Ba dai Jurej ba, sai dai in yayanki ne lalatacce dan bai san darajar wacce zai aura ba barantana ya mutunta ta.
Ai da matar da yake so ya aura ta mutunta kanta da duk bai kai ga haka ba.
Ke Samira.
Alaka, alaka.